A cikin wannan ƙungurmin daji cikin duhun dare, amma bai san ba bacci yake ba, kawai sai ya rikiɗa ya koma wata inuwa baƙa ƙirin. Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. A ƙarnukan farko-farko na tarihin Hausawa, lokacin da Hausawa Maguzawa suke bautawa aljanu irin su Tsumburbura, Magiro da sauransu. A lokacin addini bori ne da tsatsuba. An yi wani mafarauci mai suna Marga-Marga. Marga-Marga ya kasance kullum tun ranar da aka haife sa yana masifar son farauta da kuma shiga dawa. Burinsa kullum idan mafarautar wannan yanki nasa za su fita farauta, ya je ta kallon su sun sanya kayan farautarsu na gargajiya suna tafiya har su shige daji. Tun yana hango su har su ɓace masa. Haka zalika kuma bayan kwanaki ko watanni ma idan suka dawo, to yana ɗaya daga cikin masu tarba da kuma kallon su har su zo su wuce sa su bazama a cikin gari. Lokacin da Marga-Marga ya cika shekara 30 a duniyar wannan zamani, sai ya fara bibiyar sarakan dawa. Wani lokaci yakan raka su zuwa wani mataki na daji, tun baya nisa har ya dawo yana zuwa tare da su ya kuma dawo tare da su. Ya ringa biyayya, suna koya masa dawa, farauta, suna kuma bashi magunguna na kariya da tsatsuba, suna bashi tsumi kala-kala yana sha, amma bai taɓa shiga daji shi kaɗai ba ya yi farauta sai da mai gida. Ko da yaushe idan ya ce a ƙyale shi ya shiga daji shi kaɗai, sai a ce masa ka bari kai shekara 2 haka kana shan tsumi da kuma sauran magungunan da muke baka na wankin ido da sauransu su ratsa ka tukuna kafin ka shiga daji kai kwanaki ko watanni kai kaɗai. Bayan ƙunci da tsumaye da jimirin wucewar lokaci da Marga-Marga ya yi, sai wannan wa'adi nasa ya cika. Ya kuma zama shiryayyen mafarauci ta kowane fanni, tsari da jarumta, fikira da makamantan hakan. Kawai sai ban kwana da jama'a a ranar da ya zaɓa zai je. Kawai sai ya shige cikin daji tun mutanen gari suna hangosa har suka daina hangosa. Tafiya yake yi, ƙasan takalminsa na fata yana tattaka ciyayi wanda suka gauraya da guntattakin busassun karare, busassun furanni da kuma ganyayyaki. Yanayi ne mai ɗan sanyi-sanyi domin iskar hunturu tana kaɗowa, tsuntsaye suna ta kuka, kowane tsuntsu da sautin da yake bayarwa a cikin bishiyoyin dajin nan da kuma kewayensa. Yanayi ne mai sa nishaɗi, haka zuciyar Marga-Marga ta raya masa. Au, har yamma ta yi? Ya faɗa a hankali yayin da yake kallon jajajajen rana da take kallon yammaci. To a daidai wannan lokaci sai ya daina kalle-kalle domin ya gano inda dabba take. Hankalinsa kuma sai ya karkata zuwa itatuwa da ciyayi, ganyayyaki da karare domin ya haɗa ‘yar ƙaramar bukka inda zai yada zango kafin safiya don ya kare kansa daga yanayin sanyi da kuma miyagun dabbobi da daddare yayin da yake bacci. Sai ya kakkaryo itatuwa tare da ɓaro ɓawon bishiyoyin da sarakan dawa suka koya masa, ya murɗe su zuwa igiyoyi masu ɗan karen ƙwari, ya daidaita itatuwansa waɗanda ya ɗan rami ya binne ƙasansu, ya haɗa da igiyoyin nan ya ɗaure katamau, ya kuma samo ganyayyaki ya yi rufi ya kuma toshe ko'ina. A daidai lokacin da ya gama haɗa makwancinsa, magariba ta gama yi, duhu ya fara. Sai je daidai inda ya tara wasu busassun itatuwa da ƙirare a gaban bukkarsa, ya ɗauko duwatsun wutarsa ya kunna wuta ya hura ta da kyau. A wannan zamani haka suke kunna wuta, ko da duwatsu ko kuma da murza busasshen kara a kan wani busasshen ɓararren karan. To haka dai Marga-Marga ya zauna a bakin wutarsa da ke bakin bukkarsa yana kallon cikinta yayin da take balbali, ya zauna har dare ya raba. Lokacin baka jin komai sai kukan dabbobin dare irin su mujiya da sauransu. Sai ya shige cikin bukkarsa ya janyo ganyayyakin nan da ciyayi ya rufe bakin bukkarsa. A lokacin wutarsa da ke ci a can waje ta ɗan yi ƙasa don garwashi ya fi yawa a cikinta. Sai ya faɗi kalmominsa na tsari, ya murza guru da laya, ya taɓa kambunsa sau uku sai ya bacci. Da safiya ta waye ya tashi ya ci gaba da tafiyarsa, ya kuma bar wannan bukkar a wannan wuri bai wargaza ba. Yana tafiya cikin safiyan nan mai hazo-hazo, yana tauna guzurinsa na busasshen nama, sai ya ji motsi a cikin itatuwa da ciyayin da ke gabansa.
Sai ya fara sanda ya leƙa a hankali, sai ya hangi ɗan maraƙin ɓauna yana kiwo abinsa. Bai yi wata wata ba sai ya ɗauko kwari da bakarsa ya saita wannan ɗan maraƙi ya sakar masa kwari. Wannan kibiya ta tafi cikin iska ta soki wannan maraƙin ɓauna a tsakiyar cikinsa. Sai ya yunƙura da sauri, amma ajali ya riga zabura. A nan ya faɗi a gefe yana shure-shure. Marga-marga ya danne ya kashe, ya feɗe maraƙin da ƙaramar wuƙarsa, ya gyara naman ya ƙara guzuri da shi. Domin maraƙin ba shi da girma sosai, ya kuma gyara fata ya busar, ya haɗa jaka da ita wanda ya zuba naman a ciki. Haka ya zauna cikin dajin nan kwana da kwanaki bai yi nasarar kama babbar dabba ba, sai ƙananu kawai yake kamawa. Wanda ƙarshe ma shi ya ringa cinye su idan guzurinsa ya ja baya. Dama burinsa idan ya kama babbar dabba ya koma gida da ita. Wata rana yana zaune sai wani mutumi ya doso sa daga cikin wannan daji ya taho wurinsa. Shi dai Marga-marga bai san shi ba, amma kayan jikinsa sun nuna tabbas ɗan wani ƙauye ne da ke daura da ƙauyensu Marga-marga. Da mutumin ya ƙaraso suka yi gaisuwa, Marga-marga ya zaunar da shi ya ba shi ruwa a wata silkar fatarsa ya kuma ba shi nama ya ci tatul. Sai ya ce da Marga-marga shi ɗan ƙauye kaza ne, kuma yanzu haka ma halin da ake ciki ya ɓata. Domin ya taho neman yaron sa ne wanda aka nema kwana da kwanaki ba a gansa ba, amma shi yanzu damuwarsa ba ɓatan da ya yi ba, shi damuwarsa shine ganin yaron nasa. In ya so idan na ga yaron, tun da kai ga ka na ganka, na san za ka iya nuna mana hanyar gida, kaga shi kenan. Sai Marga-marga ya ce gaskiya shi bai ga wani yaro ba tsawon zaman da ya yi yana yada zanguna a cikin wannan jeji a wurare kala-kala, amma zai taimaka wannan mutumi. Sai ya ce da shi, zan taimaka maka na taya ka neman sa har zuwa wani lokaci, idan ba mu gansa ba sai mu raba gari kowa ya kama hanyarsa. Mutumin ne ya godiya, suka kama hanya suna tafiya a can cikin wannan daji har suka shiga can ƙololuwar ƙungurmin dajin nan suna neman wannan yaro ba su gan shi ba. Suka yi kwanaki cikin wannan yanayi har wata rana da rana mutumin na gaba, Marga-marga na bin shi a baya. Sai Marga-marga ya lura cewa wannan mutumi ba shi da inuwa, domin rana ta ɗan karkata kaɗan, saboda haka ya kamata a ce duk wani abu mai tsawo da ya rabu da ƙasa ya zamanto akwai inuwarsa, amma shi wannan mutumi ba shi da inuwa. Marga-marga ya juya ya kalli tasa inuwar domin ya tabbatar cewa da gaske ne abin da yake tunani. Sai nan take ya gane cewa wannan mutumi aljani ne ba mutum ba ne ba, amma bai gaya kowa ba, kawai sai suka ci gaba da tafiya. Haka suka tafi har dare ya yi, sai suka haɗa rumfa suka shige ciki za su yi bacci, amma shi Marga-marga lambu yake, ma'ana likimo yake yi kawai. Wannan mutumin ya tashi a hankali ya dubi Marga-marga a cikin wannan ƙungurmin daji cikin duhun dare, amma bai san ba bacci yake ba. Kawai sai ya rikida ya koma wata inuwa baƙa ƙirin. Sai ya silale ya ratsa ya fice daga cikin wannan bukka ya shige cikin duhun dare. Bayan kamar sa'a 2 kafin asuba ta yi, sai kuma dawowa ya dawo wannan mutumi ya kwanta kusa da Marga-marga. Duka Marga-marga bai yi bacci ba, yana kula. Da safiya ta yi, bayan sun karya sun gama harkokinsu na wannan lokaci, sai Marga-marga ya ce da wannan mutumi yana da buƙata zai kewaya haka bayan jeji. To yana zuwa bayan jeji sai ɗan shiga kaɗan sai ya samu wani ganye ya yanko wanda ake kira shanna. Wato shi wannan ganye na shanna ganye ne wanda ake ba mutanen ɓoye ko kuma iskokai, ma'ana aljanu, wanda idan dai ka ba su wannan ganye to za su zamanto ba su da wani ƙarfi, kuma sai yadda ka yi da su, ma'ana dai za ka iya juya su yadda kake so. Ba za su dawo daidai ba har sai ka ba su wani ganye daban wanda ake kira jan shanna, sannan za su dawo daidai. Sanannen al'amari ne ga bokayen wannan zamani da kuma sarakan dawa. Don haka da ya yanko wannan ganye sai tattauna sa, sai ya riƙe a hannunsa ya matse wannan ruwa, ruwan wannan ganye ɗiga a cikin silken ruwansa, sai ya girgije wannan silken ruwan sai ya tafi ya doshi wurin wannan mutumi. Da Marga-marga ya zo wurin wannan mutumi sai ce to mu tafi. Nan suka tashi suka kama hanya suka tafi suka ci gaba da abubuwan da suke yi, ma'ana neman wannan yaro. Da suka yi nisa suka gaji, sai Marga-marga ya ɗauko silken ruwan nan ya sha. Da ya sha sai miƙa wannan mutum ya ce ga ruwa ka sha. Wannan mutum ya karɓi ruwan nan ya kwankwaɗa sosai da sosai. Yana gama shan wannan ruwan gaba ɗaya mutumin nan sai ya rikida ya dawo aljani, ya kuma tsaya cak ya kasa motsi yana kallon Marga-marga.
Bakinsa ne kawai yake iya motsawa. Sai Marga-Marga ya sauri ya ɗauko igiya ya nannaɗa ya kewaye wannan aljani ya kama sa. "Aha, na kama ka," Marga-Marga ya ce wa wannan aljani. Sai aljanin ya ce, "Kamar rai, ba abin da na zo yi maka, ni kawai yaro na nake nema, da gaske yaro na nake nema." Marga-Marga ya ce, "Wai kai wani yaro ne kake ta magana haka?" Sai mutumin nan ya ce, "Ai yaro ne nawa ɗan shekara 7, bai fi shekara 7 ba, kawai muka ga ya tafi bai ƙara dawowa ba." Marga-Marga ya ce, "Ni dai gaskiya ba zan sake ka ba, dan gaskiya ban sani ba ko ka zo ka cutar da ni ne, in ba haka ba me yasa kawai za ka zo wurina ka takura min? Ni na ce ma ban ga wani yaro ba, ban ga wani yaro ba." Can suna cikin wannan magana ne kawai sai wani biri daga saman wata bishiya ya fara magana yana cewa, "Kai ka kashe mai yaro, kai ka kashe mai yaro." Dukansu suka yi shiru suka ɗaga kai suna kallon wannan biri. Sai birin nan ya ce, "Ai ina ganin ka kashe shi." Sai Marga-Marga ya ce, "To kai wane ne?" Sai ce, "Ni aljani ne amma biri, biri ne ni, amma ina kallon ka ka kashe mai yaro." Marga-Marga ya ce, "Kamar yaya?" Sai birin nan ya ce, "To ai ni biri ne daga duniya aljanu, na shigo wannan duniya ne na rako wannan yaro, ni abokin wannan yaro ne. Yaron wannan aljani da kake gani ya rikida ne ya koma wannan maraƙi na ɓauna wanda ka kashe ranar nan. To dama sai da na gaya wa wannan yaro na ce ka daina zama maraƙi kana shigowa cikin daji saboda kada maharba su harbe ka. Shi wannan yaro ya ƙi ji, shi ne ka zo ka kashe wannan yaro. A lokacin ai ina nan sama wata bishiya ina kallon ka, tsoro na ji saboda kada ni ma ka kashe ni, shi sa na yi tsit abuna." Ya ƙara da cewa wannan yaro baya ji gaskiya, yana son rikida ya dawo cikin duniyar mutane. Na ce masa ya daina rikida yana dawowa dabbobi yana shigowa cikin duniyar mutane, amma ya ƙi. Shi dai yana son rikida ya dawo dabbobi. Tuntuni shi wancan aljani baban wannan yaro ya yi ta kuka da ya ji wannan abin da ya faru, yana ta kuka gashi ba daman motsi. Marga-Marga ma gaskiya jikinsa ya yi sanyi, bai ji daɗin abin da ya faru ba, nan jikinsa ya yi sanyi ya rasa ma abin da zai yi. Ya juya ya kalli mahaifin wannan yaro yana ta ba sa haƙuri, ya kuma nuna masa cewa kwata-kwata bai sani ba hakan ya faru, kuma wannan biri shaida ne. Shi dai aljanin bai ce komai ba, yana ta kukansa yana ta kuka. Sai Marga-Marga ya kalli wannan biri ya ce, "To kai kuma ya aka yi har yanzu na ganka ka shigo cikin wannan duniya, kai da ka ce wancan ya daina shigowa shi ma kai me kawo ka?" Sai ce, "To ai ni dama biri ne ko a wacce duniya ta aljanu, kuma na shigo cikin wannan duniya ne domin in raka wannan yaro, duk da dai na hana sa amma ni ne nake raka sa duk inda zai je, ni abokinsa ne. Ni biri ne a ɓacacciyar duniya aljanu kuma biri ne a wannan duniya taku." Bayan tsawon wani lokaci wannan aljani ya gama kukansa, sai ya kalli Marga-Marga ya ce, "To ka sake ni in tafiya ta mana, ka kashe min yaro kuma me kake so na yi, ka sake ni in tafiya ta." To Marga-Marga ya san matsala ta aljanu da ɗaukan fansa ga kuma riƙo, saboda haka sai bai saki wannan aljani ba sai da suka yi kwanaki a cikin wannan daji. Kawai abin da Marga-Marga yake yi shine yana kawo wa wannan aljani abinci da ruwa yana basa yana sha, amma sai da ya tabbatar da cewa wannan aljani jikinsa ya yi sanyi sosai. Duk tsawon kwanakin nan wannan aljani yana ta roƙo yana ta magiya domin Marga-Marga ya sake sa. Sai da wannan aljani ya tabbatar da cewa kai gaskiya inda a ce Marga-Marga ya so da ya kashe sa. Saboda haka sai ya tabbatar da cewa gaskiya Marga-Marga shine mai gidansa. A wannan lokaci Marga-Marga ya tambaye sa kalmar kiransa, ma'ana kalmar da idan yana neman sa zai ringa kiransa da ita. Kalma ce wadda take nuna hidimtawa wannan mai gida nasa, ma'ana Marga-Marga. Kalma ce wadda babu saɓon alkawari a cikinta, domin kalma ce wadda take karya lagon shi kansa aljanin nan. Kalma ce wadda take sirrin wannan aljani ne. Sai Marga-Marga ya jiƙa jan shanna ya basa ya sha, sai ya warware. A nan suka yi bankwana, kowa ya kama hanyarsa. Bayan lokaci mai tsawo Marga-Marga sai ya koma garinsu. Labari ya kewaye ko'ina. Kowa ya zo yana jinjina Marga-Marga. Manya-manyan sarakan dawa ma suka zo suna jinjina masa, suna kuma yabon abin da ya yi. Saboda haka sai mutane suka fara yi masa kirari, Marga-Marga gagara gasa, Marga-Marga mugun dutse, eh kada ka kai sartse. Tun daga wannan lokaci Marga-Marga ya zama babban sarkin dawa, shi ma ya ringa tada wasu sarakan dawan. Kasancewa yana da hadimin aljani sai zamanto babu ya shi a ƙasa Hausa.
To, masu sauraro, na gode da kuka saurari wannan labari har zuwa ƙarshensa. Sannan da Allah duk wanda bai mana subscribing ba ya je ya danna mana subscribe, sannan kuma ya yi mana liking na wannan bidiyo ɗin, sannan kuma a bar comment, a ringa barin comment saboda shi ne yake sa mu gane in labari ya yi ko bai yi ba. Sannan kuma ka kaɗa ƙararrawa don saboda idan muka saki wani labari a sanar da ku. Na gode, fatan alheri, sai anjima.